Mun je Nijar, muna Agadas, na ga raƙuma sai hawaye ya barke. Sai wanda muke tare sai ce, "Lafiya?" Ya matsa. Sai na ce, "Wallahi raƙumin manzala ne." Ya ce, "Ai ba wannan bane." So shi bai gane, bai ba san me yake ba. Ya ce, "Ai ba wannan bane." Na ce, "Oho." Yake nan na rabu da shi kawai. Mu a cikin harkar soyayya ba mu da wayo, kuma ba mu da hankali, kuma haka muke so mutum a cikin harkar soyayya ba. Yanzu misali, kaga dai farkon fara karatu mun gaya muku cewa kimar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kimar musulunci tagwaye ne. To mu ba nan ba, irin tarbiyyar da aka yi mana da zikirori da salati, raƙumin annabi ma kima ne da shi a wurin. Mun je Nijar, muna Agadas, na ga raƙuma sai hawaye ya barke. Sai wanda muke tare sai ce, "Lafiya?" Ya matsa. Sai na ce, "Wallahi raƙumin manzala ne." Ya ce, "Ai ba wannan bane." So shi bai gane, bai ba san me yake ba. Ya ce, "Ai ba wannan bane." Na ce, "Oho." Yake nan na rabu da shi. To haka nan jaki in ka gani tuna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan rairayi, duk inda ka ga rairayi ka tuna rairayin Madina, in ka ga dutse ka tuna Uhudu. To ya wanda yake irin wannan? Wai akwai wani mutumi na, shi dan izala ne, bawan Allah, ya ce, "Na yadda da kai wallahi, duk abin da ka faɗa ina yadda, amma wai me yasa kuke girmama shehunan ku da yawa?" Sai na ce masa training muke yi da su. Ya ce, "Kamar ya?" Na ce, "Wallahi," na ce, "duk wanda ka gani a ɗariƙa, da babba da ƙarami, annabi ke haji, saboda sun gaya mana famal hulu fi daraini illa wisalu wa kullun siwa hadha riyahun awasif, fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi." Nace saboda haka shi muke hari. Waɗannan shehunan da kake gani muke cire hula in mun gansu, mu cire takali, muke musu hidima in mun ga 'ya'yansu. Na ce yanzu na ga Shehu Dahiru Usman Bauchi, na cire hula, na cire takali, kai me kake ji a zuciyarka in na ga annabi? Sai shuru. Na ce, "To kaga bambancin mu da ku kenan. Kaga mu yanzu akwai shehunan da idan mun gansu, ba maganan wai mu gaisa da su ma, hular da ke kanmu mu cire, takalmin mu cire, mu gaishe su. Kai kuma ba ka da irin wannan. Kaga idan ran da kaga shugaba kenan zaka yi, zaka ce, "Salamu alaikum." Sai ya kyarkece da dariya, shi ma ya ce, "A ba ba karkula." Ya ce, "To ku ba ku da wani wanda ake girmama ba, ku yi training ba, ba ku yi training da kowa ba, kowa bai da kima, kowa bai da kima." Na ce, "To waɗannan masu kimar da kake gani muna yin training da su ne dan ranar haɗuwa da shi." Ƙarya tana gadin gaskiya da'iman. Wai ana kirkiran wa shehu karamomi na ƙarya. Na ce, "Kai, karamomin nan na ƙarya suke gadin na gaskiyan." A bai san karatun ba. Ƙarya tana gadin gaskiya da'iman. In ka kuskura ka ce bari ka ciccire ƙarya, ko kan gaskiyar za a faɗo. Ka bar su su ta faɗa da karamomin ƙaryan, na gaskiyan kuma suna nan. Haka ake yi. Ko ba gane ba? Yanzu ka ganin ba muna ɗan taɓa kiɗi-kiɗi ba, to ba wanda zai taɓa diwani, kiɗan kawai za a taɓa. Sai ta surutu akan kiɗan diwani kuma yana nan lafiya, amma da an bar kiɗan sai a faɗo kan diwani. Ko baka gane ba?
Eh.
Da baka ga diwani zalla muke ba, yanzu ba gana ɗan sa kiɗa ba. To in ka bi mu gobe za ka ga muna rawa kuma. A ba mala, ai in ka kuskura ka sa mana ido ko, wallahi tallahi bakin ciki zai kashe ka. Allah za mu ta yin abubuwa muna jin daɗi, kana jin haushi, mu ta jin daɗi, kai kuma kai ta fushi. Kuma gashi mun fara abu ba a hana mu.
Kun san ita wiwi tsiyarta. Ku dala ku saurari ku ji, in ka taɓa shanta a rayuwanka, to a nerves ɗinka na ƙwaƙwalwa akwai inda take zuwa ta kama, ba ta rabuwa da shi. In ta musamman takan kama wajen hankali ne. In ta kama shi zaka ga duk mai shan wiwi bai da kunya. Duk mai shan wiwi bai da kunya. In ya taɓa shan wiwi ka samu bai da kunya.